Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To ranka yaɗe, me za a iya gaya wa mutane dangane da wannan nasara da aka samu, wanda muna gani kuma nasara ce tamu gabaki ɗaya na kwato nan bayan Allah wanda aka yi garkuwa da su, wanda kuma har da amarya a cikin su?
Wannan gaskiya ne. To abin da zan ce ba wani abu ba ne mai tsayi. Har ila kullum duk mutumin da ya sa wannan kayan masu ɗamara a cikin gwagwarmaya yake, a bakin aiki yake. So mu fita mu yi aiki shine namu, amma nasara na Ubangiji ne. So wannan Allah ne ya taimake mu ya ɗaura mu a kansu, suka wuce gona da iri, mu kuma muka fita muka yi abin da aka wakilta mu mu yi, mu kuma Allah ya taimake mu muka samu nasarar karɓo 'yan matan da amarya da mutanen ta kamar yadda kuka gani.
To ranka yaɗe, yanzu me za ka iya cewa idan muka yi la'akari da yadda jama'a suke magana, za ga a ta tweeting ana faɗi cewa sojojin Najeriya wato ba sa yin abin da ya dace, musamman akan abin da ya shafi tsaro. Akasi ma guduwa suke yi ko kuma kiransu ake a waya su bar waje kafin abu ya zo ya faru irin wannan. Bayan kuma mun sani kuma doka ta sani an samar da sojan Najeriya ne kai tsaye a dokar ƙasa domin ya kare al'umman ƙasa da kuma dukiyoyinsu.
Wannan magana tana da matuƙar ciwo sosai a rai, amma duk lokacin da aka faɗe ta dariya take bani. Duk da cewa dai an ce miƙar mutum ba ta wuce tsayinsa, sannan hankalinka kamanninka. Duk mutumin da ya ce sojan Najeriya bayan aikinsa yana magana ne daidai da abin da idonsa ya gani ko iliminsa ya gani, bai faɗaɗa tunaninsa ba. Idan ba ku sani ba, ko in ce mutum kamar ka da yake harkar media, na san ka san cewa akwai mutane kamar ni masu sanye da wannan kayan na jikina wanda suke rayuwa a daji domin su kare lafiyar mutanen da suke cikin gari. Wani ma zai mutu a dajin, abokansa ba za su gan shi ba, 'yan uwansa ba za su gan shi ba, ya tafi kenan. Kuma duk yayi ne ba dan komai ba sai dan ya kare lafiyar mutanen da suke tweeting din a Twitter suna cewa ba a kare lafiyarsu. To kaga abin da ciwo amma abin dariya ne.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. To amma ranka ya daɗe, me za ka iya cewa dangane da abin da ya shafi harkar makamai da ake baku da gwamnatance? Wasu na cewa makaman da ake baku ba masu kyau ba ne. Hasali su ainihin wato bandits din su ake bawa makamai masu kyau, wanda in suka zo shine dalilin da yasa kuke iya guduwa ba kwa taron su. To ya gaskiyan wannan magana?
Kamar yadda na faɗa maka da farko, ka san ce hankalinka kamanninka, ko ba haka ba? Kuma kaga abin da ya faru yanzu. Na tabbatar da ba mu da makami da ba samu wannan nasarar ba.
Muna godiya. So wannan wato ainihin dandazo ne wanda cikin hukuncin Allah muka samu nasara, sojojin Najeriya suka kwato mana waɗannan bayin Allah 'yan biki tare da amarya a cikinsu daga hannun masu garkuwa ga mutane. So muna masu matuƙar jinjina masu a sakamakon ƙoƙarin da suka yi domin kawo mana wannan nasara. So yanzu za su damƙa su insha Allah a hannun wato hukumar asibiti domin a kula da su kafin a damƙa su a hannun iyayensu. Za ku ji daga gare mu insha Allah nan da ba da jimawa ba dangane da abin da ya shafi lafiyar su da kuma yadda suka koma gida lafiya. Malam Baba, me za ka iya cewa gashi dai Allah subhanahu wataala ya tona asirinku, musamman kai baba, ga ka ga tsufa kuma gashi ina gani kayan su nema a jikinku.
Na'am.
Malam Baba, wannan dama kake da wannan al'amari da ka jefa kanka?
Allah na tuba, daga yanzu ba za mu sake ba. In Allah da ikon shi ba za mu sake ba. Kuskure ne. To kai baka magana sai ni. Ko kuma dan Allah dan Annabi, ‘yan matan amarya da muka kama ku yahe mana, ku zo ku cece mu da Allah, ku taimaka mana don Allah don Annabi. Don Allah mun tuba, mun tuba. In ma kayan ne bari in cire in ba su tunda su suka kama mu. Ko ya ka gani?
Cire mana baba.
To.
A?
Ba komai. Ni dai na ce ba zan ƙara ba, kai in za ka ci gaba ka ci gaba, ni daga wannan gama kayan nasu. Wallahi tallahi ga su. To kaji.
Kawo shi nan.
To.
To jama'a, kuna ganin yadda ta kasance da waɗannan mutane masu garkuwa da jama'a. So ƙarshen alewa ƙasa. To shi yasa ya dace ka shuka alkhairi domin ka girba alkhairi.
Abin da nake so ka gane, ka kwantar da hankalinka. Wannan allurar ba za ta taɓa cutar da kai ba.
Yaushe zan kwantar da hankalina? Ina cikin ƙoba irin wannan. Tun da na zo na kuke dan ƙaramin allura. Me na yi? Ni ba mara lafiya ba, ni ba mahaukaci ba. Saboda za ku dan ƙaramin allura haka nan ba gaira ba dalili. Eh, yanzu kai Mansur, duk irin riƙon da maka na amana da kai za a cuta mani. Wallahi tsakanin kai Allah kuma wallahi sai Allah tona asirin ku. Wallahi tallahi kuma ka sani Allah su momi ba su taɓa yafe maka ba har duniya ta tashi. Azzalimi mugu. Ya kana sumu sumu da kai.
Me ake jira?
Ya ƙi yarda in mishi alluran nan tun ɗazun nake fama da shi.
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba banda yanayi
Za ka zabi ɗaya, ko in tarwatsa maka wannan kwakwar naka, ko kuma a maka alluran.
Yaushe zaka dora min bindiga ga madiga? Ai ƙara.
Ka zabi ɗaya!
Allura zaki mana yarinya, yi mana allurai.
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba. Banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka. In kuma kun ƙi kun ga za ku taka. A duniya zalunci makirci bai ɗorewa, ha'inci jahilci mi dainawa. Kar mu cuci kowa, zuci mi gyarawa, zuci mi gyarawa, mi gyarawa. A duniya waɗansu an salwantar da rayuwa, a duniya waɗansu sun cutar duk da yan uwa, a duniya waɗansu babu na ci ga gishin ruwa, a duniya waɗansu kwana suka yi a damuwa, a duniya waɗansu ga jin daɗi na rayuwa, a duniya komai yayi wanzuwa, a duniya komai yayi batuwa.
Miya ina yini?
Lafiya lau.
Tafiya zaki ne?
Ai ban gane ka ba.
Baki gane ni ba ya? Ai da kin hau. Tsayawa ne in rage miki hanya.
Oh, to na gode. Na ce na gode, ba tafiya ba ne.
Hello, ya ta ƙi hawa fa, me abin yi yanzu?
Ya kai bata hau ba?
Ni ma dai ban sani ba, amma ta ƙi hawa dai.
Dalla malam kabita da ta shakwar ta zamu kamushe ta.
To shikenan.
Hello?
Officer.
Yawwa, barka dai.
Ya ake ciki? An samu wani haske kuwa akan batan Sanata Musa Haske?
A shugaban jam'iyya. Binciken Musa Haske ana ci gaba da yi insha Allah. Kuma ku kwantar da hankalinku, in Allah ya so yadda za mu kai ga gaci.
To Allah ya sa mu ji alheri.
To amin, na gode shugaban jam'iyya.
A ƙara ƙoƙari, officer.
Insha Allah, ka san ai wannan aikin mu ne in Allah ya so yadda. Kuma in Allah yadda zai bayyana in Allah ya so cikin aminci.
Na gode.
Wani Excellency, wai sai na ga ka sa kanka cikin damuwa akan batan wannan sanata ɗin. Na ga iyalansa ma ba su damu ba ma gaba ɗaya ba, amma kai kafin su kira ka waya ka kira su waya. Yasa haka ka saka kanka cikin damuwa da yawa, ka fi su ma damuwa fa.
To Amina, ya zan yi? Mu ne shugabannin. Mu Allah ya sa wa alhakin bibiyar lamarin duk waɗanda suke ƙasa, musamman 'yan cikin jam'iyya.
Sai dai
So dole mu yi iya bakin ƙoƙarinmu saboda ba mu san me kuma gobe za ta zo ta haifar ba.
Me ma za ta haifar? Ai sai dai ta haifar da alkhairi insha Allah. Fatan mu kenan, addu'ar mu kenan.
Allah ya sa.
Kawai dai Allah ya sa mu dace, Allah zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Allah ya sa.
Amma abin gaskiya kana ƙoƙari. Allah ya taimaka.
Hajiya, da ko kike nema ne?
Eh, da ko ne.
Igui.
Eh.
A ɗaukan mata kayan nan.
Yawwa.
A ɗaukan mata kayan nan.
Na za ka shi ne?
Ɗauka mu je nan zan je.
Eh, ka riƙe mata kuɗi nan. Zai kai ta tasha, eh ne, ka gane ai. A kai mata da Allah. To hajiya. A kai mata gui. Aha, a kai mata kayan nan gui.
Za mu yau nan za ta yi. Kai, kai yaro, kai na sauri mana, kana ta jana haka. Kai ɗan dako. Kai. Kai na sauri mana haka, a'a. Jama'a. Inna lillahi. Yanzu yanzu nan yaro ya tafi min da kaya, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne tabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su samu, wasu damu ba da yadda za su bi su samu. Duniya makaranta, in ka iya ka huta. Wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na ta sata, wani na neman na kuka, wasu na ta cuta. Wayo. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Kar ku fara karmi alkawar ku saba, banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka, in kuma kun yi kun ga za ku taka. Kar ku fara karmi alkawar ku saba, banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka, in kuma kun yi kun ga za ku taka.
Dan Allah, dan Allah ka taimaka. Dan Allah ka taimaka mun.
Relax, relax, zauna. Relax, relax.
Kamun alkawarin ba za ka mun komai ba. ‘'Ya'yana da ‘'yan uwana da ni suka dogara, ka taimaka mani dan Allah.
Haka ne, kuma dai na yi maki ƙarya wallahi. Ummi, karatun ki ya yi amfani sosai. I'm sorry.
Ya aikata ta. Abu ya zama namu.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, Sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
'Yan mata, ina tallata miki hajata kuma na san cewa kina buƙatar ta kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ga kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC hamma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja.
Kar ku fara Kar mi alƙawar ku saba banda yarda ni kowace harka, kar ku liƙa ko ku tanka, in kuma kun yi kun ga za ku taka.
Tun da ka gama sa komai, ƙarfe butun.
To mai gida. An gama komi ran kashi daɗe. Yanzu za mu ci kuɗin mu a nace. Yanzu ko menene aikin mu na gaba?
Aiki na gaba?
Eh.
Ai sai mai rai.
Gaskiya ne ran kashi daɗe.
Bakin ciki na ɗaya. Sai na rufe ƙofar nan. Ka ƙara min sakan 50.
Kai, ankar ankar buro da ankar.
Kai, ba kai ne ka haɗa ni da yaron nan yanzu ba?
Ni?
Eh, ya ɗaukan min kaya kafin in yi haka ya ware, saboda Allah, dube ka kamar na Allah, goshinka kamar mai sallah, ashe ba sallah kake yi ba, goga kai a bango. To ku fito min da kayana. Kai, fito min da kayana.
A'a Hajiya, me suka yi miki?
Kayana ya sa wannan yaron ya ɗauka kafin in juya yaron nan ya gudu, yanzu gashi na gansu tare.
A'a Hajiya, kina gani ko duba dai da kyau.
Makauniya ce ni? Makauniya ce ni na ce ban san shi ba, ban gane shi ba.
A'a Hajiya, kakki mana sheri fa.
Kai, ku fito min da kayana fa na ce, ka ji ko?
Allah kinga malama, da Allah ware da Allah.
In ware in je ina? Ka ɗauka min kaya ka ce in ware.
Ware ya da Allah.
Ba zan ware ba.
Duba Hajiya, da Allah go back da Allah Hajiya, je ki. Ware da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ware! Ware da Allah.
Me faru?
Kai, kawai zaki yi mutane sheri.
Kayana suka ɗauke.
Kusan wace wannan kuwa?
Ina ruwanmu da kowa ce ce.
Baba Abala ce fa.
Abale. Abale. To kowa a gidan shi sarki ne.
Mu je momi.
Allah ware.
Mu je.
Ware da Allah.
Hello? Kana ina? Ka zo gida akwai matsala fa. Ka zo.
Mun tare ka iso?
Na ƙari soya mai jikin ne.
To, mu dai sun tsaida mu nan gurin sun shiga da shi ciki. Shi su muke saurare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Ya ake ciki?
Lafiya alhamdulillah. To wallahi dai abin da ya faru din dai. To kaji yadda aka yi. Yana cikin hospital din, yana asibitin yanzu haka.
Okay. Ka gane, just keep me posted.
Okay, to babu laifi.
Yawwa, hello, gani a wajen bishiyu. Ok, to shikenan, sai kin fito.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Faiz.
Na'am, Faiza.
Sanda zuwa.
Yawwa. Me yasa kika ce kan ƙarso in tsaya nan?
Wallahi kawun namu nan ne faɗa ne da shi.
Okay.
Yasa.
To shikenan, yanzu sai ki hau ki raka ni gidanku.
In raka ka gidanmu, in raka ka koko ka raka ni.
Ki raka ni dai. Akwai maganar da nake so mu yi da baban namu.
Magana kuma? Wace magana?
Ƙara zan kai mishi. Laifi kika min.
Faiz, laifi ne?
Ƙara zan kai mishi. Ke dai hau mu je.
Amma fa gidan namu ana taro a ciki, da akwai mutane.
Gidanmu? Ana taro gidanmu fa kika ce. Mu je. Mu je a hakan.
To.
Gidan fama bararo. Bararo ya huta.
Amma wannan wani irin shashanci ne. Tun safe, tun safe sai yanzu kuke dawowa.
Akwai labari ai.
Akwai labari?
Hadda kwashen ma duk an samu.
To ne irin labari ne ina jinka?
Kwashen yana nan, za a miƙo su mana.
Wa ina jiran ka. Me wannan nake gani?
Aba mai gida. Wannan ma fa sai da na sai ta dan kwikwi fa, wata tsohuwa ce fa muka ganta fa, na sai ta dan kwikwi aka ci kayan fa, muka burtsile ta, ta dawo za ta yi area ne, muka burtsile ta fa. Na gaya ma Allah aka samu wannan. Na gaya ma kuma aka ce mana babu abala ce.
Abale? Babu wa kace?
Abale.
Ku kun san abin da kuka tokalo mana garin nan? Kun san waye shi? To wallahi in gaya muku za a mutu da yawa a garin nan. Dan mu ma nan da kuke gani sai dai abin da Allah yi.
Wai dan an taɓa baban abale.
Oga, ko ka dukan ya yi kaɗan ne oga. Ko ka dukan sun yi
Kai baka da hankali. Ka san ruwan da kuka kira mana garin nan?
Hello Duna. Da Allah ya za mu samu namba Abale. Lafiya ba lafiya ba. Dan basi. So da Allah da za a nemo mana shi yanzu na turo mana namba. To shikenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya. Wani ne ya mutu a ƙauye?
Ko ɗaya Abba.
To me faru na ganki aka?
Zauna mana.
Kamar ya an zauna.
Wallahi ina mamaki yadda zamani ya lalace haka. Yara ba sa daraja manya.
Me ya faru?
Wani yaro ya dube ni ya kwandara min mari a kasuwa.
Mari.
Ko Abba.
Wani yaro ya mare ki. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Kai waye?
Bararo ne yake magana.
Me yake tafa da kai?
To masa lafiya ba lafiya ba, wallahi yara ne dai suka dan fita. So aka samu akasi suka je suka taba kayan tsohuwa.
Bai. Kai ne kama da mahaifiyata?
Ina. Ba ni bane, yara ne suka yi wannan aikin.
Hakuri kuma me kai mun da zaka ban haƙuri?
Dan Allah da Annabi.
Kai. Hakurinka ba abin da zai canza. Kuma ba yaro ba ko yau aka haife shi. Ai an yi mana umarni da girmama furfura ko da ta kafiri ce. Na rantse idan dai har Allah ya bani aran numfashin fitowa na haɗu da ku, kai ma bararan da ka kirawo ni sai na bi ta kanka. Yaran da ya yi na rantse idan uwarsa ba ta haifi wani ba sai ta yi jinyarsa kuma doguwar jinya.
A'a.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci kora gora kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura.
Yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
يا حبيبي وينك؟
Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan.
A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine.
Don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu.
Ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.